Sai yamma sai a je a ɗauko wani aran ma a kawo shi gareji a cewa yanzu ya dinga koya wa yaran karatu. Wata rana manyan zai ce da Allah malam ya haƙuri, sun gaji wallahi, sun dawo makaranta, ka bari sai gobe. Wai boko ne makaranta, shi karatun Qur'ani da ya zo ba makaranta. Mutum musulmi fa, ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar boko tun safe sai yamma, ka je ka kawo wani da aran ma wai gida wai ya rinka koya musu karatu, sannan wata rana a ce wai sun gaji. Wannan shine ya janyo aka zo aka mantar da mu ranakun haihuwar annabi, aka zo aka ba mu waɗansu ranaku a hannunmu, wai ranar ƙananan yara, ranar iyaye mata, ranar independence, ranar democracy, ranar magunguna, ranar likitoci, har da ranar wanke hannu, da ranar cin abinci, da ranar wanka, da ranar wai ranar soyayya. Ka ji ba? Wai ranar soyayya. Musulmi mai hattara, kar mu manta da irin waɗannan ranaku. Sannan mu riƙa kwaikwayon halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin ibada, wurin haƙuri, wurin kyauta, wurin kunya, wurin amana, wurin gaskiya.
وتلك خيرات النبي محمد عليه صلاة قد ينيل الحوائج عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن يصطفي بالحنيفة ناحجا عليه مدى الأيام ما قال خادم زياك أبيد جاء للمدح ناسجا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
To yan uwa, za mu dakata nan. Zan tace amfanin abin da muka ji cikin wasu 'yan kalmomi huɗu ko biyar. Ku riƙe su zama guziri, wanda bai zo ba in kun je ku gaya mishi. Na gaya muku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, mai amana, mai kunya, mai juriya, mai haƙuri, mai tausayi, mai ƙanƙan da kai, mai ibada, mai tsoron Allah ko? To zan taci amfanin zuwa wurin maulidi domin kwaikwayon irin wannan halaye. Farkon abin da ya fara da shi shine karatu. Ikra. Kar saurayin da ya zauna bai karatu. Ku yi karatu na addini, ku yi karatu na zamani, ku ji larabci, ku ji turanci. Da yawa za ka iske samari da 'yan mata suna jin kunya a ce ba sa jin turanci, amma ba sa jin kunya a ce ba sa jin larabci. Musulmi fa bai jin larabci, bai jin kunya, amma bai jin turanci yana jin kunya. Mutum ya ma turanci, in dan uwanka ne musulmi ka ce ba na ji, kana jin larabci? Ba na manta maulanmu Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu. Mun sha zuwa ziyararsa, in mun je bai yi mana Hausa sai ya yi larabci. Akwai zuwan da muka yi bayan ya gama larabci mun taya sai ya ce ku dawo. Ya ce kun san abin da ya sa nake muku larabci? Muka ce a. Ya ce saboda ku yi kishi ku je ku nemi ilimi. Ya ce waɗanda ba su ji ba a cikin ku su tambayi waɗanda suka ji. Ya ce shi yasa nake larabci, wanda yake kishi yake so ya ji abin da na faɗa ya je ya yi karatu. Saboda haka don Allah mu yi karatu, sannan mu yi sana'a. Kar mutum ya zauna bai sana'a. In mutum ya zauna bai sana'a to sai ka ga bai da aiki sai munafunci. Saboda yana so ya ci gasasshiyar kaza kuma bai da komai. So sai ya je ya ɗauki maganar wani ya je ya kai ma wani a biya shi, sannan ya je ya samu kaza ya ci. Bai san guba yake ci ba. Har ka zo ka zama sai na faɗa. Kun san sai na faɗa ko? Wani mutum ne sunan shi kenan sai na faɗa.
Abin da aka yi sai ya faɗa. Na san masu kuɗi suna son gulma. Sai wani mai kuɗi ya ɗauke shi, duk abin da aka yi a gari ya dinga zuwa yana gaya mai. Saboda daɗin gulma sai ya ce mai gadi, kaga mutumin nan nawa sai na faɗa, duk sanda ya zo ba sai an mai iso ba, a bar shi kawai ya hau. Wata rana sai na faɗa ya zo, Alhaji yana saman bene. Sai mai gadi ya ce, ai kai ɗan gida ne, ka wuce kawai. To sai na faɗa ba natsuwa ba ne da shi. Da ya hau tap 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 tap, kaga ai ya kamata a tsaya a yi sallama. Kawai sai faɗa ɗaki. Sai ga yallaɓai zai sha giya, kuma zai yi takarar siyasa, kuma ba wanda ya san yana shan giya. Sai ga sai na faɗa a tsaye kan shi, ya miƙe ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce dan Allah ka rufa mun asiri, dan Allah, kaga wannan abu ba wanda ya san shi. Sai na faɗa ce ba komai, ba komai. Ya shiga ya ɗauko masa manya-manyan riguna ya haɗa da 50,000 ya bashi. Sai na faɗa ya karɓa ya dawo gida ya buɗe akwati ya zuba. Ya dawo majalisa ya zo ya zauna. Ana tafiya da sai na faɗa ya yi shiru. Ana cewa sai na faɗa yaya, yana akwai labari amma an siya. Sai da aka yi kwana 3 ba labari, har ya fara ramewa. Ya kalli madubi ya ga kashi a wuyan shi. Kawai sai ya dawo gida ya buɗe akwati ya ɗauko kayan ya dawo wurin Alhaji. Ya ce Alhaji, ya ce na, ya ce dan Allah ka yi haƙuri ga kuɗinka ga wallahi sai na faɗa. To kaga wanda ai an lalace ai. Har saboda gulma ba ka san alheri. To wallahi idan ba kwa zikiri ko kuma zikirin bai da izini, domin yanzu matsalar da muke samu da yawa za ka ga almajirai ba su da shehunne. Da yawa duk abubuwan da kake kallo na matsalolin ɗariƙa ɗin nan wasu ne waɗanda ba su da jagorori su suke haifar da shi. Amma wanda yake da jagoran da zai sa shi ya hana shi, to ba za ka ga suna aikata irin wannan ɓarnar da kaga ana yi. Kawai suna cin gashin kansu ne. Kowannen ku ya ƙoƙari ya koma makaranta kuma ya je ya nemi shehi jagora. Sannan ku taimaki iyayenku, ku rage yin bacci da daddare. Fa inna kibaran nasi bil laili shughuluhum. Ku zama da'iman kuna qiyamul laili, da'iman kuna zikirori, da'iman kuna wa annabi salati. Amma kar ku ringa yin bacci da yawa da daddare. Yawan bacci yana barin mutum ya zama matsiyaci, bai da komai. In kana so ka fi abokanka ko kina so ki fi ƙawayenki, to ki fi su tsayuwar dare. In dare yayi, ko salatul fati da daddare ta fi da rana. In kai salatul fati ɗaya da daddare nauyin 500 ce. In kai salatul fati biyu to da rana sai ka yi dubu, sai ka yi dubu zai kai ƙwaya biyu nauyi haske ne. Sannan duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba kar ka yadda ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba kar ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba kar ka janyo rigarsa ba. Duk mutumin da ba za ka ba shi abin da yake cikin tafin hannunka ba kar ka ƙwace abin da yake cikin tafin hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai biya taimaki rayuwarsa ba, in ya je ya wahala ya samu hanya kar ka toshe. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo shi ba, kar ka sa kafa ka taka shi, ka bar shi wanda ya ji tausayi. Ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, antal qiyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.